Yanzu hakan nan akwai zarge-zarge da suke fitowa na cewa an ebi wa'annan yara an kai su gidajen yari ne domin a samar da sauƙi wa wasu ɗan luwaɗi wanda ba sa samun innocent yara, a sama wa matsafa wanda ba sa iya samun yaran da za su yi tsafi da su.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan sashen Hausa na Eshelami Television da take kawo muku shiri na musamman akan abubuwan da yake faruwa na yau da kullum a gida Najeriya ko kuma mu ce a ƙasashen ƙetare. Dokta, za mu so mu ɗan ji albarkacin bakinka akan abun da yake gudana a wannan ƙasa Najeriya, a wannan yara da aka kama tun lokacin End Bad Governance da aka yi zanga-zanga. To dokta, me zaka ce akan duba da ganin yadda aka ga bidiyo da ya bayyana na halin da wayannan yara suke ciki? Shin me zaka ce?
To, da farko dai za mu ce wannan abu ne wanda ba abun da za a iya faɗi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan al'amari na faruwa a cikin ƙasa Najeriya, ƙasar da ake tinƙaho da ita a fagen girma tattalin arziki na Afirka, ƙasa da ake tinkaho da ita ɗaya daga cikin 10 wanda suka fi yawan al'umma, ƙasa da ake tinkaho da ita ɗaya daga cikin uku zuwa huɗu na masu gudanar da addinai duka baki biyu, ɗaya daga cikin ƙasa da ake tinkaho da ita a mazaunin babbar ƙasar da tafi kowace ƙasa baƙaƙen fata, ɗaya daga cikin dukkan duniya ake alfahari da ita, wacce take da ma'adanai wanda babu ƙasar duniya da Allah ya sa mata wannan, sannan zuwa samu irin wannan ta'asa, irin wannan ta'annati, irin wannan tashin hankali, abu ne na firgici. Sannan babu uba ko uwa ko kuma duk wani mai nazari da tunani akan gudanarwa na yau da kullum da zai ji daɗin wannan bidiyo da ya gani, ballantana ma a ce har wani lauya wanda ana gadara da shi a cikin ƙasa ya fito yana kare cewa ɗauko su da aka yi ba yara ne ƙanana ba, wanda ya tabbata cewa wa'annan mutane, yara da aka kawo, akwai wanda suna ƙasa da shekara 7 ma, amma an ga halin da suke ciki, an kawo su kotu. Dokar ƙasa ta tabbatar da cewa yaro in ya kai shekara 13 ana iya gabatar da shi a kotunansu, ba wai kotuna irin wannan wanda aka gansu a ciki ba. Sannan kuma halin yadda aka ajiye su, irin halin yunwa da suka shiga ciki, irin wannan abu da ya faru, gaskiya abun Allah wadai ne. Sannan kuma wannan gwamnati ya tabbata cewa abun kunya ne a fuskanta. Bayan haka ma iya cewa mutanen arewa, musamman manya da kuma shugabanni na arewa, sun ji kunya akan wannan al'amari da ya faru, kuma abu ne da ya kamata a ce sun yi wa kansu karatun ta nutsu, su taso su faɗa a kai, a tabbatar da cewa an kwata wa'annan yara 'yancinsu.
To duba da ganin har yanzu babu wani babba ko kuma mai faɗa a ji a arewacin Najeriya wanda ya fito ya nuna Allah wajensa akan yadda abun nan ya kasance. To dokta, me zaka ce akan irin
A ba za a ce babu ba.
Gaho da cewa wai kuma shugabannin
Ba za a ce babu ba. Ai kwanan nan shi shugaban jihar Kano, gwamna kenan mai ci, Abba Kabir Yusuf, ya fito ya ce zai iya kokarinsa ya ga cewa an fito da wa'annan yara. Sa'annan wasu maluma da suka fito suka yi hudubobi, suka yi kiraye-kiraye akan mumbari, ya tabbata cewa su ma sun yi Allah wadai da wannan al'amari. So za a iya cewa wasu sun fara, ko muna buƙatar sauran wa'anda ya kamata su yi magana, musamman fitattu irin su Atiku Abubakar, fitattu irin su sauran gwamnonin arewa, fitattu irin su Sarkin Musulmi, su fito su gaya wannan gwamnati cewa babu fa 'yar bora, babu kuma 'yar mowa a zaɓen su da aka yi. Dukkan an jefa ƙuri'u sannan aka zaɓe su a arewacin Najeriya. So yana da kyau a ce irin wannan abu an kau daga tunani nashi, sannan kuma ya zamana ba a da dama da matsafa za su iya amfani da wa'annan gurabe wajen cutar da yara ƙanana ba, tunda yanzu hakan nan akwai zarge-zarge da suke fitowa na cewa an ebi wa'annan yara an kai su gidajen yari ne domin a samar da sauƙi wa wasu ɗan luwaɗi wanda ba sa samun innocent yara, a sama wa matsafa wanda ba sa iya samun yaran da za su yi tsafi da su. To kaga in wannan zargi ya tabbata, ai abu ne na tashin hankali a ce ɗan arewa ake ɗauka ana kai su wannan waje. Sa'annan kuma ina ma doka ta ba da dama a ɗauki wa'annan yara daga Kano da Kaduna da Zaria a ce sai an kai su Abuja za a zaunar da su ko za a gurfanar da su a gaban kotu? Me yasa ba za a yi a cikin jihohi da aka kama su ba? Wannan abu ne na tambaya.
Duba da ganin cewa wannan zanga-zangan ba iya arewacin Najeriya aka yi ba. Kwatsam sai muke ganin daga iya arewacin Najeriya wa'innan yaran suke. Shin ya aka yi haka ya kasance?
Sakaci ne irin ainihin na manyan arewa kamar da muka faɗi da farko. Sannan kuma lokacin da aka zo gudanar da wannan zanga-zanga, ba a yi tsari kyakkyawa a arewa wanda zai nuna cewa masu faɗa a ji, sannan wanda ake jin muryoyinsu su suka jagoranci abun ba. Sai gwamnatocin suka yi sakaci, hukumomin tsaro suka yi sakaci, aka bari yara ƙanana suka fito wanda iyayensu ma za su iya riƙe su a cikin gidaje. Amma Ganin cewa gwamnati ta yi biris da abun, bata nuna ta damu ba. Sannan irin kalamai da za mu iya cewa an ji wasu gwamnoni sun fito suna yi na cewa idan mutum ya fito zanga-zanga, wanda tsarin mulkin Najeriya a ƙarƙashin mulkin demokaradiyya ya bada dawa ka fito ka bayyana ra'ayinka akan duk abin da bai maka ba, suna cewa a murƙushe mutane. Sannan abin da doka ta tabbatar na cewa aiwatar da shi, wasu gwamnoni sun zo sun hau mumbari suna cewa ba za su aiwatar ba. To wannan ya ƙara tunzura mutane saboda rashin kalami, rashin uslubi ne wa mutane jama'a. So yana da kyau a ce kullum idan abu ya taso haka a yanki, sai mutanen arewa su tsaya kai da fata su ga cewa sun kare nasu, domin ƙasan nan duk wanda ya san tarihinta ya sani kowa aka ce ƙasa ɗaya ce, amma ba kowa ya san gidan ubansa.
Tabbas. To masha Allah, muna godiya, dokta, da ka ba mu.
Godiya nake da wannan dama da kuka bani, sannan kuma kun tare ni akan hanya. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Allah kuma ya albarkaci wannan gidan talabijin.
To amin amin.
Madalla.
Masu kallon mu da sauraron mu, shiri na musamman kenan da muka tattauna tare da ɗan mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum a gida Najeriya, wato Dokta Sani Yakubu Gombe. Dokta, mun gode sosai sosai, Allah ya saka.
Na gode da.